Ma'abuta shirin Mu Duba Mu Gani, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin namu na yau na wannan rana ta Lahadi, 7 ga watan Disamban shekara 2025, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Jumada Ahir, hijira na da shekara 1447. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da jajanta ma illahirin ma 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon abin ashen da ya kwaru a wajen wata cibiyar haƙo man fetur, site pétrolier na Dibela, wajejen Agadem, da wata ƙungiyar tawayen MPLG ta yi ikirarin cewa ita ke da alhakin aiwatar da wannan aiki. Abin yana da muni sosai saboda an ga wuta tana balbalniya tana karawa. Wannan alamu ne da ke nuna cewa al'amarin tsaro sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yi cikin ƙasarmu ta Nijar. Sakamakon hancakalar da komi da Cani da shi da kumbaganin shi suka yi tun a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata ta hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari, Ibrahim Yakuba wanda aka yi makamu irin na babu gaira babu dalili, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu, har ya zo ya liƙe boda. Ko da yake a shekaran jiya akwai alamun ana jaye kwantinonin da aka liƙe wannan boda da iyaka da makwabciyar ƙasarmu ta Benin, ko da yake bisa ga dukkan alamu a iya cewa ta leƙo ta koma. Zarge-zarge da ƙazafan da Cani yake ta yi yana ƙarawa, ba ƙasashe makwabtan wannan ƙasa tamu mai duban albarka da Cani yake zargi su ne ke son su tabarbarar da tsarin zamantakewar jama'a cikin ƙasar mu ta Nijar. A'a, Cani shi da kan shi ne yake son ya wanzar da yiwuwar karan aikin da ya aikata cikin ƙasar mu ta Nijar a cikin ƙasashe makwabta. Ko da yake idan aka dibi al'amarin da ya so faruwa Benin, a iya cewa Cani kwalelanka. Idan muka tsunduma gadan-gadan cikin shirin namu na yau, za mu yi zancen wani babban laifi na tozarta hakki da mutuncin ɗan adam da Cani kenan yana aikatawa a kan wasu ɗaiɗaikun jama'a a ciki da kuma wajen wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Cani a kowane lokaci yana zargin cewa a ƙasar Faransa ko kuma wasu ƙasashe makwabta suna son su tayar da hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali Cani ya aikata aikin da da shi da ta'addanci duk ɗai. A wata ranar 16 ga watan Janairun shekara ta 2025 kinnan da muke ciki, kusan watanni 11, suka ƙulla wata maƙarƙashiyar sace ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda aka fi sani da suna Musa Mummuni a birnin Sokoto da misalin ƙarfe 4:30 na mareci, yana cikin motar shi tare da rakiyar ma'aikiyar shi da ƙanin shi da kuma wata mace. Ne gaskiyar abin da duk ya kwaru a game da wannan lamari? Wani tubabban ɗan ta'adda ne da kwaren shi ake ce ma Rifanti mai suna Abda Altane. Cani ya ɗauki hayar shi ya zo Sakkwato, shi kuma ya ɗauki hayar wasu 'yan kidnapping. Daga ciki akwai wanda ake kira da suna Bello, akwai Jamilu Bigi, akwai kuma Huzaifa. To waɗannan mutane su ne aka gama kai da su aka yi cuwacuwar sace Musa Mummuni, ɗaya daga cikin mashawartan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da ke gudun hijira a makwabciyar ƙasar mu tarayyar Najeriya. Duk da kasancewar shi yana da takardun da ake ce ma statut de réfugié tare da amincewar hukumar nan ta 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira da suna HCR, Cani bai ji shakka ya turo mutane tun daga Nijar su ƙetaro su shigo cikin tarayyar Najeriya. Abinda 'yan boko ke cewa aikata makamancin wannan laifi c'est une déclaration de guerre. Babban tsokana ce ga wata ƙasa mai 'yancin kanta. To waɗanga mutane 'yan kidnapping da Cani ya ɗauko su a matsayin sojan haya, su ne tsakar circulation suka girmama motar Musa Mummuni ta hanyar tsaida shi. Tsayawar shi ke da wuya sai wasu mutane su kusan 10 suka fito cikin motoci, suka yi shiga burtu da sukar kamar su 'yan sanda ne. Bayan ya bi su, waɗanga mutane, sakamakon binciken kwakwab da muka yi, suka sheƙa mai wani abu yake ta daga cikin hayyacin shi.
Daga nan aka zarce da shi sai a birnin Konni. Bayan sun ɓoye shi a cikin wani kwangon gida, aka wuce da shi a birnin Tawa. Daga nan ɗan sabo da yi Bala Arabe, ɗan kurkutun Cani, ya aiko helicopter a ƙarƙashin jagoran ma'aikata ta DGDSA, aka tahi da Musa Mummuni a walaƙanci ba tare da an kiyaye dukkan wani haƙƙi da mutuncin ɗan adam. To tun daga wannan ranar 16 ga watan Janairun shekara ta 2025 kawo yanzu, Musa Mummuni ba batu ba labari, da rai ba rai, Allah kaɗai ne masani. Matan shi biyu, iyan shi huɗu, ma'aikiyar shi, yannan shi da ƙannan shi, ‘yan uwa da amannan arzikin shi, babu wanda ke da labarin shi. Cani, da kai da ɗan kurkutunka Bala Arabi, in ƙalubalance ku. Kai Bala Arabi, so nawa ka kira Musa ya zo ya aiki da ku, ya kiya, ya ce muku sharaɗi guda ne, in kuka sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, to shi a shirye ya zo ya kama domin a samu daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa ta musu duban albarka. Shin an yi haka ko ba a yi haka ba? Nan gabanmu ne, mu shaida ne, ko gobe kiyama gaban in Bala Araba Cani bai turo ka ba, yace ka lallaɓi Musa, saboda Musa ya ƙiya, Cani ya ba da kuɗi kace a zo a sace shi. Yanzu sakamakon ƙarar da aka shigar zuwa ga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Human Rights Watch da dai sauransu sun tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasa tarayyar Najeriya, Allah saka musu alheri, sun yi aiki irin yadda ya kamata. Da dama daga cikin 'yan kidnapping kin da kake turowa Najeriya su san ki sace mutane, ka tabbata da sun shiga hannu, kuma duk sun wallafa bayanai irin yadda kuke aiwatar da al'amura da kai da su da kuma Bala Araba ɗan kurkutun. To wannan shine ta'addancin da Cani yake nan yana aikatawa ba cikin ƙasar mu ta Nijar ba kaɗai, a'a, sojin haya ke gare shi, 'yan kidnapping su ne yake turawa da wani mushuwar ana shaƙa ma mutane suna hita daga cikin hayyacinsu, ana sato su, ana kawo su. Menene shi tunanin Cani? Wai a'a, dukkan wani wanda ya ce bai yarda da ra'ayi irin nashi, shi wai cikin tunanin nashi, wai mutumin nan maƙiyin ƙasa ne, ko kuma a'a, an gama kai da shi da ƙasar Faransa za a kawo mai hari. Kwantar da hankalinka ya kai Cani. Lokacin da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta ce za ta zauwa ta logaye ka, saɓanin cewar da kuke yi ma mutane wai za a kawo ma Nijar hari, a'a, kai ne za a zauwa a logaye sakamakon aikata cin amanar ƙasa da ka yi, saboda ka ɗan da ko sanin cewa kaya suna da nauyi, domin juyin mulki haramun ne cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai ka nemi a yi ma akuwa, abin da ake ce ma amnesty, sakamakon karan aikin da ka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar. Lokacin da CEDEAO ta ce za ta yi intervention militaire, bayyana ta kwaɗi, ita kuma ƙasar Faransa ta goyi bayan ƙungiyar ta CEDEAO a hukumance. Lokacin da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta ce ta ci tuwon kwashi, lokacin nan ma a hukumance ita ma ƙasar Faransa ta ce ta yi na'am da matakin da ƙungiyar CEDEAO ta ce za ta ɗauka. Don haka Cani, ka ajiye hankali ka bar karkarwa. Faranshi inda tana da buƙatar kawo ma hari, Cani, ka kowa sanin cewa ba za a yi ko minti 30 ba. Ka tambaya wajen su Laurent Gbagbo, lokacin da Faranshi ta ce za ta kamo shi da ran shi, sai da ta gaya mai lokaci da rana da awa. Kama iya da matsalolin da ke gabanka sakamakon kunnu wutar rikici da raba kanuwan al'umma cikin ƙasar mu ta Nijar da kake nan kana ta yi kana ƙarawa, sannan kuma ka shafa ma ƙasashe makwabtan mu lahiya, tunda ta bayyana ga hili duk wani kwamfulo da ake nan ana ta yi ana ƙarawa, kana da hannuwa dumu-dumu a cikin shi. Ba ka iya biyan albashi, Cani. Kudin recreation kin yara ka ki shafa musu lahiya waranka waranka, alhali ga mayya mayyan barayi nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Shin ba ce ni kai an ce an yi cuwa-cuwa cikin aikin Maraɗi kwalliya? Wai da wane ne ma Ya yi wannan aiki na Maraɗi kwalliya. Batu ne da za mu yi irin na musamman bayan mutane irin su Abdu Bagawi, Hamid Ingadde, Sahiya Amu Mai Ihiya da irin su Anji Shekarau Ɗan Baru sun rubuta saman shafukan WhatsApp ko Facebook. Bayan magariba ni kuma sai in zo in diba ka in gani domin 'yan ƙasa su gane gaskiyar al'amari. Wani babban abin takaici ma, da yawa daga cikin mutane yanzu in aka kama su, wai in suka je gaban juju, sai juju ya ce maka, "Wallahi ni babu wata matsala ko guda tsakanina da kai, dosiyan ka vierge ne, amma ba za ni iya sallama ka ba, dole in kama ka, saboda in ban kama ka ba ni za a hidda ni." To zuwa gare ku ku jujoji, ko ba daɗe ko ba jima, ire-iren waɗanga laifuka da kuke nan kuna aikatawa tare da haɗin kan Cani ɗan kidnapping cikin ƙasar mu ta Nijar. Tun daga nan duniya sai kun biya shi, kuma sai demokaradiyya da gaskiya da shari'a da doka da oda sun dawo cikin ƙasar mu ta Nijar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma.